Akwai layukan da baka isa ran Lahadi ka je ka kasa kayan ka ba. Wai yau an hana. Ba mu da wakilai ne musulmi? Sun taɓa fitowa suka yaƙi wannan ɗabi'ar? To muna tunatar da su su tashi su yi. In kuma sun ƙi, Allah ya isar ku ta isar musu. Ni fa ɗan kasuwa ne, kai ɗan kasuwa ne, ba ka da hanyar da za ka kai wani abu bakin salati sai ka je ka kasa an saya, ka samu riba ₦500 ko 200 ka ci abincin shi. Kana da 'ya'ya, kana da mata, kana biyan haya, kana sayan sabulun wanki, kana biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta, duk baka ce wani ya maka ba. A barka ka nema wa kanka, wai ya gagara. Ba an ce ku tashi kun ƙi ba, to ai mun san abin da za mu muku, ku tashi dole. To ba inda za mu a nan daram daƙam, sai dai kawai abin da muke so mu ƙara jajircewa mu da imani da Allah, mu tsaya da addu'o'i, mu yawaita istighfari. Wallahi al'azim, duk bakin cikin da ya dame ka, in zaka sa istighfari a gaba, sai Allah ya fitar da kai ciki. Al-istighfar jama'a, in kasuwa ce ta ƙi maka daɗi, astaghfirullah wa atubu ilai. Idan iyalinka ce ta yi maka tutsu, astaghfirullah wa atubu ilai. Idan motarka ce ta yi faci, astaghfirullah wa atubu ilai. Idan ɗanka ne ya ƙi ma biyayya, astaghfirullah wa atubu ilai. Idan gwamnati ce za ta zalunce ka, astaghfirullah wa atubu ilai.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Je ka Suratul Hudu aya ta 3. Istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum.
استغفروا ربكم واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم ربكم يمتعكم متاعا حسنا ويؤت كل ذي فضل فضلا.
Yumatti'ukum mata'an hasana. Ba abin da Allah ya ce kai zai ji yadda kai daɗin rayuwar duniya kafin ka je lahira sai istighfari. Allah ya ce wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba. Jama'a, duk bala'in da kaga ya samu bawa, wallahi zunubi ne. Ko mota ka hau ka ji ta yi faci, zunubi ne. Kamar yadda na faɗa ɗazu, ko takalmi kake tafiya sai ka ji Ababakar ya yi tuntuɓe, manzo Allah ya ce masa wani laifin ka ne Allah ya kankare maka ya Abubakar. Kai, manzo Allah cewa ya kullu ma asabal ma asa al mu'min fa huwa musiba. Duk abin da ya dan bakanta wa mumini rai, wallahi musiba ce. In muna so mu fita daga cikin kangin talauci, mu fita daga zubar da jini, mu fita daga irin bala'o'in da muke ciki, fa qultu astaghfiru rabbakum wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar ubangijin ku, yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi, daɗin mai kyau, wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, duk wani wanda ya kamata a bashi wata falala ta arziki, Allah ce zan bashi. Istighfari yana kore talauci, istighfari yana kore baƙin ciki da damuwa, istighfari yana kankare zunubi. Har malamai suka yi bayani akan istighfari da subhanallahi walhamdulillah, suka ce wanne fi? Zaka ce yanzu da rigarka idan ka saka mai datti, da wanki dattin da sa mata turare, wanne ne? Eh, ta yi daka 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 daka, sai ga ruwa ga sabulu, sai ka ce kai ban turare in sa mata. Sai wani ya ce a'a, bari ga soso da sabulu ka wanke. Wanki ya fi ko bai fi ba? To haka istighfari yake. Istighfari yana wanke zunubin ne. Shi tasbihi zai kai ka, zai daga darajar ka ne a aljanna, to ba sai ka shiga ba. Ina fatan mun gane. Dan haka mu yi wata istighfari, ko talaucin nan da ya lulluɓe mu, wallahi da musulmin arewacin Najeriya za mu ci istighfari kwana 30, kai ka yi da safe, mu yi da rana, mu yi da yamma, mu yi da daddare, mu yi bayan kwanciya, mu yi bayan farkawa, astaghfirullah to wani salamu alaikum, astaghfirullah to wallahi alazim sai kaga mun fita daga cikin talauci. To amma ba ma yi. Wai mutum da ya fara sai ya ɗau ne, astaghfirullah to astaghfirullah to ai na yi 100 ne, to 100 sabon Allah kuma sau nawa ka ƙirga kayi? Ka lizimci abin ya zama bakinka kawai, ka saba da shi. Ku je manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi so 70 ko so 100. Ba wai carbi yake ɗauka astaghfirullah wa atubu ilayhi sai so da Ana zaune a cikin majalisi, haka hadisin ya ce. Yace muna kiyaye wa Annabi a majalisi guda ɗaya yakan yi istighfari su 70. An jima kaɗan, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Salamu alaikum, alaikum salam, barka, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Haka ake. Ko a shago kai ɗinki kake yi, astaghfirullah. Ko wani haramun ka kalla, astaghfirullah atubu ilayhi.
Na'am.
Allah ba abin dariya ba ne jama'a. Mu dage tsakaninmu da Allah, mu ga yadda Allah zai fitar mu daga damuwa. Idan wani makiri daga cikin mu ya samu a gaba, mu lizinci istighfari. Da ka zubar da zunubin, ka zubar da zunubin, ka daure shi ya tafi, sai ka daga hannu ka ce Allah ya mun kaza, zai maka.
Allah.
Don ita zunubin, akwai zunubin da zaka roki Allah ma ya ki sauraron ka da shi. Amma ka yi istighfari ka zubar da shi, da ka roki Allah sai ta wuce. Allah ka ba mu ikon yi. To ci gaba, Allah ramma.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Khalidina fiha.
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
To Allah ya ce yubashshiruhum rabbuhum, ubangijinsu yana musu albishir, bi rahmatin minhu, da wata rahama daga wurinsa, wa ridwanin, da kuma yarda, ita kuma ta fi rahama daɗi. Bayan Allah ya ma rahama, sai kuma ya ce to wani, na yarda da kai, daga yau ba kai ba fushi na har abada da abidi. Allah ka samu ga wannan rana.
Amin.
Wa jannatin, da kuma aljanna, lahum, na gare su, fiya, a cikin aljanna, na'imun muqim, wata irin ni'ima dawwaman ma babu ranar da za ta yi. Ni'imar aljanna ba irin ta duniya ba ce, yan uwa musulmi. Yanzu zaka ga an nuno maka wani mai mulki, kuma tunsa ya cika balo-balo, naman wuyansa ya yi kauri, riga kullum sabuwa yake sawa, in ya sa so ɗaya ba a wankewa ya sake sawa, ko ba haka ba? Agogonsa sai ka ga na gwal ne, komai nashi. To amma wani lokaci da za ka tona zuciyarsa sai ka ga gara taka ta fi tashi fari, saboda ni'imar duniya ce za tana gushewa, ko ta gushe ko kai ka gushe ka barta. Wani lokaci wallahi za ka tashi baka da kokobo, sai ka ji daɗi, kai ta godewa Allah. Wani lokaci sai ka ji ga ka da 100,000 a banki, ga ka da 50,000 a jihu, ga kai ne ka, sai kuma ka tashi duk jikinka ba ƙarfi, nan ka ɓace, ka rasa mai ɓata maka rai. Ana yin haka ko ba a yi? Sai wani lokaci ma ba sai ka samu kuɗin ba, ka shiga gida kawai haɗa idan nan da za ku yi, sai ka zo gaban ka ras ta guri ta kura maka idanu, kai kuma Allah Allah kake ka burge ta. Allah ji kan wani malamin mu ya ce wallahi malam Aliyu, na aure ta musifaffiyar mata, ina son ta kamar zan mutu. Yace idan na tafi na samo kuɗi, Allah Allah nake, ina gaya wa direba na ƙara wuta, ƙara wuta. Yace ina zuwa zan zazzago aljihu na in zube mata a gaba, sai ta yi mun budget. To dama na gaya maka yaya na ɗan liti. Ya ce wallahi mala ne da ƙyar za ta bani da canjin ɗaukar sa aljihu. Ya ce kai, musifar ta yi masifa, ina samun kuɗi ba ni da ajiya, ba ni da komai a kan. Ya ce daga ƙarshe ne na ce Allah ka cire mun santa a zuciyata. Sai Allah ya taimake ni na sake ta. Ai akwai matar da ba ta son ka ajiye kuɗi wallahi saboda mugunta. Eh, wai kar ka ƙara aure. Ai ta da kai kuɗi ka mata kishiya kwanda wai ku ci ƙasa. Na samu wani bawan Allah, matar shi ta gaya mishi haka. Na ce to ka yarda da hakan? Ya ce to. Kaga yadda kenan ko ba haka ba? Ai mafi yawa laifi muke yi. Yanzu kaga kamar alaraman nan nawa, ka yi ƙoƙari ka ƙara mata kaji. Kai kuma man Sama'ila, kar ka yadda ta gani a gida ta ce to na ji malamin ka ya ce ka ƙara. Saboda ka yi aure ka shekara 10 da mata ɗaya baka ƙara kishiya ba, to ƴaƴan da ta haifa in ba Allah ya baka ta ƙwarai ba, da su ne za su haɗu da uwar su yaƙe ka. Da wani zangame man saurayi gashi nan ɗanta ne, ya ce ni da nake da wannan ta zo mana. Allah sarki, Allah ya ganar da mu.
Amin.
Saboda haka mata ku bari a ƙara kishiya, saboda da yawa manzo Allah ya ce in mata suka yawa bala'i ne a gari. Ko ba bala'i ba ne? Yawan su ba aure.
Gaskiya.
Waccan shekarar ta 3, waccan shekarar ta 10, waccan shekarar ta 8. Kullum Allah ba ni, Allah ba ni, Allah ba ni abokin zama. Wata in ta yi haƙuri, wata ba za ta yi haƙuri ba. To saboda haka a dinga ƙarawa. Ƙarin yana da amfani, amma da sharaɗin za a yi adalci ko? Allah ya ba mu nasara. To ci gaba Allah rama, ya fa lazina amanu ko?
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان.
Na'am.
ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya ku masu imani, Allah ka sa muna ciki. La tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum, kar ku riki iyayenku da ƴan uwanku auliya a su zama masoya majibintan al'amuranku. In istahabbu al-kufra ala al-iman, in sun fifita kafirci akan imani. Idan kana da mahaifi ko kana da wa ko kani ko ya ko kanwa ba musulma bace, ko mahaifinka ba musulmi ba ne, ya yarda da kafirci, Allah ya ce to kar ka zaɓe shi, ka fifita shi, ka ɗauke shi wata tsiya. Mu'amala dai kuna iya yi ta rayuwa, amma dai ka kawo shi kusa da kai, wannan haramun ne da Allah. Allah ce in istahabbul kufra alal iman, in dai suka zaɓi kafirci akan imani. Kuma ya tawallahum, duk wanda ya jibince su, minkum, cikin ku, fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalimi. Allah ya tsare mu. Wanda haka iyaye in sun zama kafirai, an yadda ka iya kawo tuwo ka bashi, ka iya saya masa riga, ka iya saya masa takalmi, ko ba haka ba? Amma ya ce zo, ni na haife ka, eh, je ka sayo min giya, ka ce a'a, ni ba na shan giya ko ba na sayan giya. Anan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Kar ka ce to ai babana ne, komai yasa ni zan yi. La, akwai abin da ya saba wa addinin ka. Allah da ya halicce ka, shi Allah yake so ka bi, ba wai babanka ba wajen saba wa Allah. So da haka idan kai Ahlus sunna ne, ka fahimci sunnar Manzon Allah, shi kuma mahaifinka dan bid'a ne, ya ce kar ka ƙara zuwa masallacin Ahlus sunna, to wannan ka ce baba sam'an sam'an biduni da'ati. Na ji amma ba zan bi ba, amma ba za ka gaya mishi haka ba, sai dai an yi sallama bai wai bai ganka ba, ina yaron nan yake? Baba ai na je can ne. Me yasa ka je? Ba na ce kar ka je. Ce a baba, duk biyayyar da kake so ta duniya zan yi maka, amma abin da ya shafi addini a bar na kan aƙidata. An fahimta? Ba shi da haƙƙi, ba shi da hurumi a cikin addininka, ba shi da hurumi a kan imaninka. An fahimta ko? Allah ya ba mu nasara. Nan za mu dakata, amma akwai saƙo da nake so na bayar. Jiya na bayar sallar Juma'a, kuma zan sake maimaitawa. Ɗazu ma a tafsirin asuba na faɗa. Muna kira ga shugabanninmu na siyasa na cikin garin Jos su ji tsoron Allah, su daina goyon bayan gwamnati wajen rusa mana wuraren da muke samu don cin abinci. Magana za a rusa kasuwannin market, ba mu yarda ba, ba mu yi accepting ba, ba mu goyi baya ba. Na can New Market ba mu yarda ba. Dalili, watanni ne suka rage wa gwamnati. Na biyu, an mana a wannan so biyu. Zaɓen farko 2015, yana daga cikin alkawarin da gwamna ya yi cewa zai gina kasuwar Jos. Duk wanda ka san wakilin kansil ne, ka je ka tambaye shi an yi haka da gwamna ko ba a yi ba. Ya ce daga cikin abin da zai yi, zai gina mana kasuwan nan, wannan babbar kasuwa da muke gani ta kusa da mu. Da ya hau sai abin ya sha ruwa, sai da zaɓe na biyu ya zo 2019, sai aka kawo tifofi, aka zo aka yi ta rusa roduna, aka ce aikin kasuwa ya tashi, ba kama hannun yaro. Muna ta jan daɗi, muna ta addu'a, ashe yaudara ce, dan zaɓen mu ƙuri'a mu ake nema. Muka sake kaɗa wa gwamnatin ƙuri'a. Jama'a, an yi ko ba yi ba? To yanzu kadan banda kadangaru a ƙauna ba cikin kasuwa.
An bar yaranmu da matasanmu da dattawanmu masu ɗan samun abinci a wurin, an ba su su shiga su kasa kamar yadda aka ba su da. To ba mu yafe ba. Yanzu kuma sai aka zo aka ce waccan 'yar kasuwar ita ɗaya ta rage mana a cikin gari. Katako da kuka ganta da a tsakiya, da a gefen gari take. Katakon nan da kuka gani da makabara ne. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Da biso muke mutane ake yi. Mun sha ganin kabari ma mu tura masa ƙasa a wannan kasuwar katakon da ka gani. To yanzu ta koma tsakiyar gari ko bata koma tsakiyar gari ba? Muna da wata kasuwa bar da wannan New Market din? To an zo an ce za a rusa ta a gina ta. To wannan yaudarar Allah, yadda suke so su yaudare mu, su ma Allah ya yaudarar da su. Wanda duk ya kafe akan wannan, Allah muna roƙonka ka nuna mana iyakarsa. In mai mulki ne, Allah ka nuna mana ƙarshen kujerarsa. In mai faɗa a ji ne, Allah ka nuna mana iyakar faɗa a jinsa. In mai kuɗi ne, Allah ka nuna mana ƙarshen kuɗinsa, ka lalata dukiyarsa, ka ƙasƙanta shi. Bayan Allah da aka tozarta a koran mutane da aka yi a wannan kasuwar, wallahi yanzu wani baya garin nan. Wani yana da jari da mutum 10 a ƙarƙashinsa, yanzu babu, baya iya ciyar da su. Ana nakasa mu kaɗan kaɗan. Da ilimi ake yaƙar mu, da ilimi ake so a danne mu, a hana mu sakat. A ilmance ake yaƙar mu yanzu. Waccan gwamnatin da ta wuce bindiga ta ɗauko ta dinga harban mu, sai aka ga yanzu wannan kamar ƙauyenci ne. Sai ai shi ma kisa ne. Duk mutumin da ya hana ka, ya toshe maka hanyar cin abinci, ai ya kashe ka. Mummunan kisa ma, kisan tsaye maka. To Allah ka kuɓutar da mu daga sharrinsu. Za mu ci gaba da addu'a tun daga yanzu har illa masha Allah. Allah ya kuɓutar da ƴan uwanmu da suke da rumfuna da shaguna a wurin. Ba za mu goyi baya ba, ba ma goyon baya, ba ma fatan mu ga haka har rayuwar mu ta kare. A bar musu kasuwarsu haka, a bar musu kasuwarsu haka. Ba mu yadda da yaudara ba. La yuldagul mu'min fil juhri marratayn. Ba a saran mumini a rami ɗaya sau biyu. Domin an sare mu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, sau 10 ma. Wani dare ne za a yi jemage bai san da shi ba? So nawa ake irin wannan ƙarere? Mutum ya zo ya rantse maka da billahi allazi la ilaha illa huwa, kuma wallahi tallahi agent ɗin arni ne. Arna suka aiko shi. Shi yana ƙoƙari ne kurum ya gyara miyarsa ko ya kare kujerarsa, amma kai ba ruwansa da kai, bai damu da rayuwarka ba. Duk halin da zai jefa ka a ciki bai damu ba. Don haka mu dai mun gaya muku, Allah ka ku yarda. Duk zaman da za a yi da ku, za a zauna da ku su 100, ku ce kuna son kasuwar ku haka, a bar muku ita haka. Ya ma mutum zai aikin rusa kasuwa ne kawai aiki? Wacce ta yi riƙe wannan kujerar kafin haka, ba gashi ta gina a yan doya ba, gashi shaguna ta gina ba. Kai ma a samu wani abu da kai mana wanda zaka tafi kamar tarihi, sai ka rusa. Dan me zaka ce sai ka rusa? Dole sai ka rusa? Ba ma son rusawa. Wanda yake son rusawa, Allah ka rusa mana shi. Ba za mu daina wannan addu'ar ba wallahi, sai Allah ya biya mana buƙata, sai mun ga biyan buƙata. Kuma muna yi da tawadu'i da kaskantar da kai a wurin Allah. Mun san ba mai mana wannan sai Allah, kuma muna roƙon shi mana. Allah ka kuɓutar da mutanenmu. Allah ka kuɓutar da mutanenmu. Allah ka tsare musu dukiyoyinsu. Allah muna roƙon ka kar ka nuna mana wannan kaskanci. Wani fulanin ne ake so a yi, da kaɗan kaɗan aka shafe kasuwannin cikin gari, sai a kai su gefe. In an kai su gefe, za ku iya zuwa? Dan za a ce sai ka wuce gada biyu ka shiga hanyar Rukuba ka je kasuwa, za ka iya zuwa ka ci kasuwa ka dawo? Ko kuma aka kai ta nan wajen Tudun Wada can, abin nan, sabuwar unguwar sunan, menene sunanta? Eh, Kabon can. Yanzu za ka iya zuwa can kai kasuwa? To ya za a cuce mu? A bar mana gata, gata za mu iya shiga mu fito. Tana nan kuma wannan ɗin ma da izinin Allah sai ta dawo hannu, sai ta zama kasuwa da izinin Allah. Duk wani plan na za a gina coci ko za a gina ko abin nan, duk planning ne fa, plan ne fa. Ku lura da wannan fa, a wata ajanda ce ake so a yi. Wancan dare ya ƙona shi jan shekara 8 ɗinsa bai taɓa kasuwa ba. Wannan da ya zo sai ya ƙarasa abin da wancan ya rusa.
Da wancan ba ya kona ba, shi kuma da ya zo sai ya rusa. Ka duba kuɗin da gwamnati take samu, amma saboda baƙin ciki da hasada mutanen nan sun kona kasuwan nan sun bata haka. Sai a samu kuɗin da ya haura miliyan 30 a wata ɗaya a kasuwan nan. Amma baƙin ciki, kada ku samu, kar ku ci abinci, ku tashi ku bar musu gari saboda baƙin ciki sun kona ta. Kai, Allah ka isar mana. Allah ka saka mana. Allah, yadda suke so su tozarta mu, Allah ka tozartar da su. Yadda suke so su kaskanta mu, Allah ka kaskantar da su. Kuna karɓar salari, kuke da aikin gwamnati, kuke gina gidaje. Mu yanzu Allah duk ya bar mu haka dan ba mu wuce mabarata ba, amma duk da haka wai ba su huta ba. Duk da wannan walakancin, ga yaran mu sun zama abin tausayi, ba su da aikin yi, ba karatu, ba boko, ba sana'a, ba komai. Yaran mu suna ɗaukar makami saboda jahilci suna kashe kansu, amma duk da haka wai ba a bar mu mun huta ba. Ana so sai an ga bayan mu gaba ɗaya, kuma a samu wasu daga cikinmu suna goyon bayan wani abin. Kai, Allah ka isar mana. Ni dai na baku kin shine istighfari. Istighfari, wallahi in mun lizanci istighfari, Allah ba zai bari mu walakanta ba. Kuma mu rage saba wa Allah, mu rage saba wa Allah, mu taya Allah subhanahu wa ta'ala kiwon 'ya'yan da Allah ya bamu, mu taya Allah kiwon matan da Allah ya sa muka aura, mu tsare su, mu ga cewa mun iya ɗaukar nauyin aƙalla abin da za su ci. Kar mutum ya bar matarsa da yunwa. Da yawa akwai mazan da suke kuskure. Ka bar 'yar mutane, an baka amana ta, ka barta da yunwa, to in ta je ta aikata wani ka tobara, kana jin Allah zai barka ne? Allah ya sauwaƙe. Akwai wani babban malamin mu, jiya muka yi sallah da shi a nan, kuma wallahi yana cikin larura, duk da kunya da kara da girma irin na manyan malamai, wallahi sai da ya ga mun halin da yake ciki. Kuma na yi alkawari za mu nema mishi taimako tun daga sallar magariba, sai shi ɗan ya mantar da ni. Sai yanzu Malam Ismail yake gaya mun a kunne cewa, malam, alkawarin da kai wa malam jiya, to don zatin Allah, wanda yake da shi a taimaka wa malamin nan fi sabilillah. Ga tsufa, ga ciwo, kuma muna buƙatar a taimake shi da abu mai ɗan kauri. Allah ma inda motsi a jihunka ka motsa. Bari mu ma mu fara ko? Ga nawa Malam Sama'ila. Malam Sama'ila, kai ka bayar da yawa kai ma. A matsayinka na shugaban kwamiti, da yawa za ka bayar. Mu taimakawa dattijon nan fi sabilillahi. Allah ka ba mu ikon taimakawa. Wanda baya da abin da zai bayar, a yi mishi addu'a. Allah ka ba shi lafiya. Kuma Allah ka yawaita mana irin su cikin mu. An samu shekaru masu yawa ana karantar da mutane addini. An fahimta ko? Don Allah a taimaka masa fi sabilillahi. Kowa ya kamar da yadda kuka sani ne, iya darajar mutum a wurin Allah, iya darajar sadakar da zaka bayar don a taimake shi. Iya ƙarfin aikin da yawa addini, iya irin ladan da Allah zai baka. To mu taimaka mishi fi sabilillahi. Da Allah ya sa Malam Ismail ya tunatar da ni muna sallaman magariba, da tun lokacin za mu fara nema, muka tashi kuma yanzu mu sake nema. To amma yanzu ma bai ɓaci ba, ko an ce mai zuciya ake gayawa yau, ba mai dukiya ba. Saboda haka ko yaya aka bayar dai, mun san a nan dai ana bayarwa, kuma mu yi mishi addu'a, ko bayan mun bayar din ma mu yi addu'a, Allah ka yaye masa larura da ka jarraba shi da ita. Ko kuma 'yan kwamiti, gobe abin da aka samu an ƙirga, gobe da Allah da kai shugaban kwamiti da wani daga cikin ku sakatare, ku je ku kai masa, ku ci ga abin da aka dan samu a 'yan doya, malam ya yi haƙuri. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Mu haɗu akan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani wanda ya ce ya sa akwai abin da suka sa a gaba suke buƙata.
To akwai masu neman addu'o'i, akwai wata buƙatar su da suka sa a gaba, Allah ka biya musu. Akwai wani ɗalibi ma da ya kira ni ya ce da Allah sa shi a cikin addu'a. Akwai wani bawan Allah da da muna karatu da shi a nan, yanzu yana Gombe. Wata waƙi'a ta afka masa, ya karɓi kuɗin mutane, ya je ya bayar za a siyo kaya. Mutumin da ya tafi sayan kaya, ina hatsarin jirgi da aka yi a Kaduna, to shi yana ciki an kashe shi, wanda kuɗin mutane ke hannunsa.
To yanzu yaron ya gudu, ya bar garinsa, ya bar iyayensa, ya gudu ya je wani wuri ya ɓuya, saboda wani daga cikin masu kuɗin ya matsa masa, ya ce don zatin Allah a sa shi a cikin addu'a, Allah ya bashi mafita. To Allah ka san halin da yake ciki, Allah ka bashi mafita. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Mu karanta bismillah da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Mu daga hannu gaba ɗayanmu mu roƙi Allah halin da Jos ke ciki, Allah ka zaunar mana da Jos da Plateau lafiya. Allah ka zaunar mana da Najeriya lafiya. Zaɓe da yake gaban mu, Allah ka sa mu ga bayan shi lafiya. Allah ka azurta mu da zaɓen mutumin ƙwarai. Allah ka azurta mu da wanda zai ji tausayin mu. Allah ka azurta mu da wanda zai kawo ƙarshen kidnappers a Najeriya. Allah ka azurta mu da wanda zai kawo ƙarshen Boko Haram a Najeriya. Allah ka azurta mu da wanda zai rage talauci a Najeriya. Allah ka azurta mu da wanda zai ƙara tabbatar da mu akan addinin mu a Najeriya. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka fidda dukkan talaka daga cikin la haula wala quwwata illa billah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين وخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم أضرب الظالمين بالظالمين. اللهم أضرب الظالمين بالظالمين وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. Allah ka ceci 'yan kasuwanmu, ka ceci gurin da suke saye da sayarwa. Allah ka dawo musu da haƙƙinsu na yin kasuwanci ran Lahadi. Allah, duk waɗanda aka hana su saye da sayarwa ran Lahadi, Allah ka ba su wannan damar, ka dawo musu da wannan damar. Kai, duk wani ɗan takarar gwamna a jihar Filato ya sa musulmi mataimaki. Ba Muslim Muslim ticket za a yi ba? To dan menene mu Gombe suna da deputy gwamna musulmi? Local government biyu ce tasu. Suna da mataimakin gwamna Kirista a Gombe. To mu ma muna son adalci. Duk wani ɗan takarar gwamna in yana son ƙuri'ar musulmi, ya ba mu mataimakin gwamna musulmi. Wannan ita ce ra'ayinmu, ita ce matsayarmu. Duk ɗan takarar gwamnan da ya zo, mu dan mun fara musu wannan talla. Wannan ɗan takarar gwamna zai ce, wa ka ɗauka? Ya ce a ba. Na ce ka ɗauki musulmi. In ka ɗau musulmi, ƙuri'ar mu taka ce da izinin Allah. Na ce kar ma ka damu da ƴan uwanka, ko mu za mu kafa ka a gwamnati, amma sai ka ɗau ɗan uwan musulmi. Saboda haka mu gaya musu, duk wanda ya zo wurin mu, wallahi mu gaya musu muna son deputy gwamna musulmi, saboda mun gani a Kaduna Muslim Muslim. Mu ma nan Filato muna son Christian and Muslim. Wannan shine kawai. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.